الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 12 ga watan Zulqa'ada, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 6, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 36 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 263 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 45, faɗin Allah ta'ala: iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Na'am.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Allah ta'ala ya ce: iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Wannan ayoyin muna cikin karatun su a satin da ya gabata. Mun faro daga farkon ayar inda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari ko kuma yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya tunatar da al'ummarsa a yayin da mala'iku suke wa Nana Maryam bushara, suka ce da ita: ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki, lalle Allah yana miki bushara, yana miki albishir, bi kalimatin, da wata kalma, minhu, daga gare shi, ismuhu, wanda sunansa Almasihu Isa ibn Maryam. A daidai wannan gaba muke a satin da ya gabata. Muka ce Almasihu wannan lakabinsa ne, Isa kuma sunansa ne, Ibn Maryam kuma alkuniyarsa ne. Mun zo kan gabar da malamai suke ambatan wannan suna na Almasihu, suna ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓar masa. Allah ne ya zaɓa masa wannan suna, ya kira shi da wannan suna. Suka ce saboda ya kasance la yamsahu za'ahatin illa bari'a, baya shafar ma'abucin wata cuta face sai ya warke. Idan kana da wata cuta da ya shafe ka sai ka warke, sai zama da Almasihu kina wanda yake shafar marasa lafiya masu cuta, sai kuma cutar nasu ya warke da izinin Allah. Wasu kuma suka ce a'a, li kasrati mashihi al-arda, saboda yawan tafiye-tafiye da yake a ban ƙasa. Annabi Isa ya sha tafiye-tafiye, ya kai can, ya kai can, ya kai can, yana ƙoƙarin yaɗa da'awa, yana ƙoƙarin yaɗa manzanci da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. To sai ake kiransa Almasih saboda yawan tafiye-tafiye. Wasu kuma suka ce daga almashatu ne. Almasha shine aljamal, shine kyan sura, saboda mutum ne da Allah ya halicce shi da kyan sura. To wannan kyan sura da gare shi sai ake ce masa Almasih, ake masa laƙabi da wannan kyau da Allah ya halicce shi da shi. Wasu ma suna ganin kalmar ba balarabiyan kalma ba ce ba, kalma ce wadda aka samo ta daga harshen Ibraniyanci, wadda aka yi ƙoƙarin larabtar da ita, aka shigar mata da alif da lam. Asalinta mashih ne, bishin, Ma'anansa a yarensu shine al-mubarak, wanda yake mai albarka. To malamai sai ta ambatan wato ma'ana daban-daban da wanda wannan kalmar take nufi, amma malamai sun fi ƙarfafa ma'anan farko, cewa an kira shi da suna almasih saboda yana shafar marasa lafiya kuma sai Allah ya warkar da su. Ma'anansa yana shafar wanda Allah subhanahu wataala ya jarabce su da cuta sai su warke. Fa huwa yubri'ul akmaha wal abrasa, kamar da Allah ya faɗa, yana warkar da wanda aka haife shi da cutar makanta, yana kuma warkar da masu cutar albaras, kamar da bayani akan wannan zai zo gaba insha Allah. Kuma yana raye matattu, wanda yake ya mutu sai ya abin ya raya shi da izinin Allah, ya fito da su daga cikin kaburburan su, su ci gaba da rayuwa. To wayannan al'amurra ba sa cika ga kowane mutum, ba sa cika ga kowa, ba sa cika ga kowane mutum a ce ga wani mutum yana da ikon yin wa'annan abubuwa in ba da izinin Allah ba. Daga wani abubuwa ne da suke faruwa da izinin Allah. Shi yasa aka gaya wa na Maryam, aka ce inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Allah yana miki bushara da wata kalma daga gare shi, sunansa al-masihu. Al-masihu ɗin nan fa'il ne bi ma'ana fa'il, sai dai idan mun ɗauke shi da ma'anar wato al-mashu min al-jamal, Allah subhanahu wata'ala ya yi masa kyan sura, sai ya zamo a nan yana nan a ma'anansa fa'il ne bi ma'ana maf'ul. Ismuhul masihu, sunansa Almasihu Isa, Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. Idan muka lura a nan ba a jingina shi zuwa ga mahaifi ba, domin ba yi da mahaifi, ba yi da mahaifi. To amma me yasa aka jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa? Domin a al'adar Larabawa ba sa jingina mutum zuwa ga mahaifiyarsa, wannan ya zama nadir ne a samu irin wannan. To amma malamai suka ce dalilin wannan za a yi ishara zuwa ga cewa kada wani ya yi ƙoƙarin jingina shi zuwa ga wanda ya rene shi, shine Annabi Zakariya. Bisa ga al'ada idan mutum ya reni mutum sai kaga ana ƙoƙarin jingina shi gare shi. To dan kar hakan ta faru, shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya sa mala'iku suka fara jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. Kenan da zaran an ji wannan, to yanzu ba wanda kuma zai yi ƙoƙarin jingina shi zuwa ga Annabi Zakariya. Da haka mala'iku suka bayyana cewa wannan mutumin, ma'ana Annabi Isa, za a jingina shi ne zuwa ga mahaifiyarsa, a riƙa ce masa Isa ibn Maryam, kada a ce masa Isa ibn Zakariya, a riƙa ce masa Isa ibn Maryam. To amma inda an ƙyale zai yi wahala mutane su yi tunanin jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. Za su yi ƙoƙarin jingina shi ne zuwa ga wanda ya rene shi, ya rene mahaifiyar tare da shi baki ɗaya, shine Annabi Zakariya. To shi kuma Allah subhanahu wataala ya fi so a jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. To shi yasa mala'iku suka zo mata da wannan bishara, suka ce sunansa ma Allah ne ya raɗa masa, ya sa masa laƙabi, ya raɗa masa suna, kuma ya sa masa alkuniya, aka jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa. Anna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya. Allah ya ce sannan kuma mai daraja ne, wajihan fi dunya wal akhirah, mai daraja ne a duniya da lahira. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wajihan, wannan mansub ne alal hal, halun min al-masih, hal ne na shi al-masih din da aka ambata, ay hala kaunihi wajihan fi dunya. Allah yana miki bushara da shi a halin kasancewarsa mai daraja a duniya, domin alwajihu huwa zuljah, ma'abucin daraja, ma'abucin daraja da an tsago daga alwajhu ne, fuska, saboda ita ce gabar da tafi daraja a jikin mutum. Kenan aka ce mutum waje, ma'ana wanda yake da daraja, yake da kima, wanda shine asharaf wal makana was siyada, da shine ɗaukaka da girman matsayi da kuma jagoranci. Wanda Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya sifata shi ɗin nan haka yake, mai daraja ne, mai kima ne. Darajarsa a duniya saboda ya kasance ɗaya ne daga cikin manzanni masu daraja, bal yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Su kuma ulul azmi minar rusul su ne a'zamun nasi jahan fi duniya, su da suka fi kowa daraja a duniya, haka kuma a lahira su suka fi kowa daraja, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya sifata irin wannan sifa ga Annabi Musa, ya ce wa kana inda Allahi wajiha, kuma ya kasance mai daraja ne a wajen Allah, a Suratul Ahzab aya ta 69. Da haka wasu malamai su kuma suka ce ya kasance wajihan fi duniya, mai daraja a duniya, lima lahu min asarin azima, Saboda abubuwan da yake da shi na tasiri mai yawa, wato ya haifar da abubuwa masu yawa na amfani a wannan duniyar, warkar da marasa lafiya da sauran abubuwa irin wannan, da kuma shiryar da mutane, fi hidayatin nasi, shiryar da mutane, wa ikhrajihim min adh-dhulumati ila an-nur, da kuma fitar da su daga duhwai zuwa ga haske, wa da'awatuhum ila wahdaniyati Allah ta'ala, da kuma kiran su zuwa ga kadaita Allah, wa ila makarimil akhlaq, da kuma kiran su zuwa ga kyawawan ɗabi'u da halaye, da kuma tsayar da littafin Attaura bayan sun yi ta saɓani akan littafin Attaura, ya dawo da su zuwa ga tsayar da wato ainihin wannan littafi na Attaura. Wannan duka yana daga cikin darajojinsa a duniya. Darajar da yake da ita a lahira kuwa, saboda yana daga cikin ulul azmi minar rusul kamar da muka faɗa, wanda su ne suke da mafi ɗaukakan daraja a cikin aljanna. Ulul azmi minar rusul humul, wato humul ladhina, ko kuma alladhina hum bi a'la darajatil janna, su ne wanda suke daraja mafi ɗaukaka a cikin aljanna. Ulul azm minar rusul su ne suke daraja ta ƙarshe, daraja mafi ɗaukaka a cikin aljanna. Sannan kuma a lahira suna da wasu mukamai mukamai wanda wasunsu wanda ba su kai wannan daraja tasu ba, ba su da irin wannan mukamin. To kaga wannan shine darajarsa a lahira. Idan wani ya tambaye ka ya ce su wane ne ulul azmi minar rusul, sai ka ce da shi su ne ulul Hazmi fil umur, su ne mutanen da suke da dabut da ihkam, wato kyautata abu da kuma kiyaye abu yadda ya kamata, da kuma himma da ƙwazo da ƙarfin hali a cikin al'amurra, kuma ga su da haƙuri da juriya. Wanda su ne ake cewa ulul azm. Allah ta'ala ya ce wa annabi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusul suka zama masu haƙuri. Suratul Ahqaf aya ta 35. To abin da ya fi shahara dangance da min ɗin nan da aka ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, abin da ya fi shahara daga bakin malamai, wannan min ɗin inna halit tab'id, min ce tab'idiyya, ma'ana su ulul azmi ɗin ba duka manzannin ba ne, wasu daga cikinsu ne, wanda malamai suka ce su ne guda biyar. Wasu sun faɗi saɓanin haka, amma kusan an fi rinjaye da wa'annan guda biyar ɗin wanda aka ambace su a cikin ayoyi guda biyu masu daraja na Alkur'ani. Amma wasu daga cikin malamai sun mayar da wannan min ɗin ta zanto bayaniya. To akan wannan ra'ayi nasu sai ya zamo dukkanin manzanni gaba ɗayansu ulul azmi minar rusul ne, domin min ɗin bayaniya ce, su zama duk inda manzan Allah yake to yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Amma abin da ya fi shahara wancan kauri na farko cewa wa'annan guda biyar ɗin su ne ulul azmi minar rusul, wanda Allah ya ambace su a ayoyi guda biyu na Alkur'ani. Aya ta farko a cikin Suratul Shura aya ta 13, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, zuwa ƙarshe. Allah ya ce ya shar'anta muku addini abin wato irin abin da ya wasici da shi ga annabi Nuhu da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wasici da shi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Musa wa Isa, da Annabi Musa da annabi Isa. Zaka ga su biyar ne, ga annabi Nuhu, ga annabi Muhammad, shine wallazi auhayna ilayka, ka ɗin nan tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi, ku tsayar da addini, kada ku rarraba a cikin addini. Kabura alal mushrikin ma tad'uhum ilayhi, ya girmama, ya yi girma, ya yi nauyi akan mushrikai abin da kuke kiransu zuwa gare shi na tauhidi. Allahu yashtabi ilaihi man yasha'u wa yahdi ilaihi man yunib. Allah shine wanda yake zabar wanda ya so zuwa gare shi, ya kuma shiryar da wanda yake komawa zuwa gare shi, ya shiryar zuwa gare shi wanda yake inaba, yake koma zuwa ga Allah. Duk wanda yake mai da al'amuransa ga Allah, duk abin da ya zo zai mai da al'amari ga Allah, to Allah yana shiryar da shi, ya dora shi akan hanyar shirya. Wannan aya ta farko kenan. Aya ta biyu a cikin Suratul Ahzab, wanda shine faɗin Allah ta'ala, wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Ka tunatar da al'ummanka a yayin da muka riƙi annaba, wato daga annabawa alƙawarin su, ma'ana muka riƙi alƙawarin annabawa daga gare su, su annabawan, wa minka, haka kuma daga gare ka muka riƙi alƙawari, wa min Nuhin, da kuma annabi Nuhu, wa Ibrahima, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, Da kuma Annabi Isa dan Maryam. Wa akhazna minhum mithaqan ghaliza, kuma muka riki alkawari wanda yake mai kauri daga gare su, a Suratul Ahzab aya ta 7. To wannan ayoyi guda biyu a ciki zaka ga an ambaci sunayen waɗannan annabawa guda biyar. Annabi sallallahu alaihi ana ambaton damiransa ne, ana ambaton damiransa ne sallallahu alaihi wasallam, su kuma ana ambaton sunayensu. To sai malamai suka rinjayar da waɗannan su ne ulul azmi minar rusul, Annabi Isa yana cikin su. To kaga mai daraja ne a duniya ko mai daraja ne a lahira. Wajihan fi dunya wal akhirah, ya ce kuma wa minal muqarrabin, kuma yana daga cikin makusanta. Wannan shine sifa ta uku da Allah ya bashi a cikin wa'annan ayoyin, ma'ana yana daga cikin makusanta Allah a duniya da lahira. Domin kusanci da Ubangiji yana kasancewa a duniya kuma yana kasancewa a lahira. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kasance mai daraja ne a duniya da lahira, kuma ya kasance makusanci ne zuwa ga Allah a duniya da lahira. To amma abin tambaya, wannan sifar tashi ce shi kadai ko kuma har da sauran annabawa suna da irin wannan sifar? Amsa akan wannan, dukkanin annabawa wanda suke ulul azmi minar rusul to suna da wannan sifa, suna da daraja a duniya, suna da daraja a lahira. Wa annahum minal muqarrabuna, kuma suna daga cikin makusanta Allah subhanahu wa ta'ala. Da ba shi kadai yake da wa'annan darajojin ba, duk wa'annan annabawa da aka ambata suna daga ciki. Balma wato waɗanda, wato akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita darajojinsu akan nashi, irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin su Annabi Ibrahim da sauransu. To muna gani yadda wannan aya, a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ta'arifin wannan maulud ɗin, abinda aka yi ma Nana Maryam alkawari za a bata na ɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta'arifinsa, aka yi mana ta'arifinsa da abubuwa guda uku na alam wanda ake ta'arifin mutane da shi. Aka ambaci lakabinsa, aka ambaci sunansa, aka ambaci alkuniyarsa, wanda kowanne daga cikin waɗannan shi kaɗai ɗin idan ka ɗauka yana ishara zuwa ga girmamawa zuwa gare shi da kuma karramawa zuwa gare shi. Laƙabi da aka yi masa girmamawa ne, suna da aka ba shi girmamawa ne, alkuniyar ma kuma girmamawa ce. Sannan bayan wannan ta'arifi da Allah ya mana game da shi wannan jariri da za a bawa, ɗa da za a bawa na Maryam, kuma sai Allah ya sifata mana shi da wasu sifofi guda biyar, wanda a cikin wato a ayar da muka karanta ɗin nan an ambaci sifofi guda uku. Sifofi guda nawa? Guda uku. Almasih ne wanda yake Allah subhanahu wataala ya ambaci sifarsa, almasih ne wanda shi ne aka bashi laƙabi ma da wannan, ya zama laƙabinsa ne, saboda yana shafar mutane wanda ba su da lafiya kuma Allah ya warkar da su. Sannan wajihan ne, mai daraja ne fi duniya wal akhirah. Sannan wa minal muqarrabin, yana daga cikin makusanta Allah. Da wannan sai a nuna maka cewa yana daga cikin wato manya-manyan annabawa masu daraja. Sannan bayan wannan sai Allah ya ci gaba da ambaton wasu sifofin sai ya ce wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa min salihin, kuma yana yi wa mutane magana fil mahdi, a cikin zanen goyo. Ya ce wa yukallim, wannan wawan din harfu atfin ne, jumla din kuma ma'tufa ce ala ma sabaka, an yi adafinta ne akan jumlar da ta gabata. Adafin fi'ili akan suna dan ya fassara shi ya halatta a Larabci. A yi adafin fi'ili akan suna dan ya zo da tafsiri da ƙarin bayani akan wannan sunan, babu laifi. Da sai ka kaddara shi da wajihan wa mukalliman, ko wajihan sannan kuma wa abin nan wa mukalliman, wato mai daraja ne ko mai magana ne, yana magana da mutane fil mahdi. Wa yukallimun nasa fil mahdi ai fi hali sigar, yana magana da mutane a halin jarirantakarsa. Domin asalin almahdu daga da ko kuma almihad, duka su, ko a ce almahad ko a ce almihad, asalinsa shimfiɗa ce. Alfirashu yudau lil insan, shimfiɗa ce da ake shimfiɗa wa mutum, fayata'uhu wa yastarihu alai, sai ya hau wannan shimfiɗar ya kwanta ya huta akan wannan shimfiɗar, shine almahad ko almihad. To faɗin Allah ta'ala da ya ce wa yukallimu nasa fil mahdi ay fil firashi wa huwa saghir, yana magana da mutane akan shimfiɗa ta goyo alhali yana jariri. Kaga wannan yana daga cikin ayoyi, yana daga cikin mu'ujizoji wanda Allah subhanahu wataala ya bashi, wanda yana daga cikin alamomin annabta da Allah subhanahu wataala zai bashi nan gaba. Domin bisa ga al'ada wadda Allah subhanahu wataala ya gudanar dangance da 'yan adam, mutum baya yin magana sai ya kai wasu shekaru, Na musamman. Mutum baya yin magana tun yana jariri, radda aka haife shi yayi magana. Bisa ga al'ada wannan baya faruwa, sai in ya kai wasu shekaru sannan yake fara iya magana. Amma yi wa mutane magana a zanen goyo, bisa magana mafi ƙarfi, ba wanda ya taɓa magana yana jariri a zanen goyo sai mutane guda uku. Mutane guda nawa? Mutane guda uku, kamar da ya tabbata a hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, wanda wa'annan mutanen guda uku su ne Annabi Isa da kuma sahibu Jurayj. Muna da kisar Jurayj ko game da mahaifiyarsa, wanda ta zo ta kira shi yana sallah, bai amsa mata ba, ƙarshe ta yi masa mummunar addu'a. Wata karuwa ta je ta yi ciki, ta ce shi ne, aka yi masa duka, aka rusa sauma'arsa. Daga baya ya ce a kawo jaririn, aka kawo, ya yi raka'a biyu, ya tsikari cikinsa, ya ce wane babanka? Ya ce makiyayin dabbobin nan. Yana jariri yaron ya yi magana a cikin zanen goyo. Sannan wa sahibul jabbar, haka suke kiransa. Sahibul jabbar shine wata mata tana ba ɗanta nono, sai ga wani mutum ya biyo akan abun hawa cikin shiri da hai'a mai kyau, da ta kalle shi sai ya burge ta, sai ta ce Allah ka sa ɗana ya zama irin wannan. Yana shan nono sai ya saki nono, sai ya kalle shi, sai dawo ya ce ya Allah kada ka mai da ni kamar sa. Sai ya ci gaba da shan nono. Da ta taho kuma sai ta samu wata baiwa ana ta mata duka, ana cewa ta yi sata, ta yi zina. Sai ta ce cir, ya Allah kada ka mai da ɗana kamar wannan. Sai ya daina shan nono, sai ya kalle ta, sai ya ce ya Allah ka mai da ni kamar ta. Shi ne ta ce masa ya haka? Ya ce wancan jabbarun ne minal jababira, kangararre ne, maƙiyin Allah ne. Ita kuma wannan zarginta ake, ana mata ƙarya, ana dukanta, baiwar Allah ba ta yi laifin koyi ba ake zarginta. To wayannan su ne ya tabbata. Bukhari hadisi mai lamba 3436, Muslim ya fitar da shi hadisi mai lamba 2550. Qurtubi a tafsirinsa ya zo da ƙarin wasu wanda suka yi magana a cikin zanen goyo bayan wa'annan guda uku. Daga ciki ya ambaci wato shahidu Yusuf, wanda yau Annabi Yusuf shaida lokacin da aka zarge shi, matan sarki ta so ya zina da ita, ya ƙi, yayi gudu ta kama rigansa, sai rigan ta yage, sai ga sarki. To shine sai ta yi sauri sai ta zarge shi, me ya sakamakon wanda ya nufin mummunan aiki da iyalinka? Ni abin da nake gani ko dai a kulle shi ko a yi masa azaba mai raɗaɗi a ƙyale shi. To shine ba ya da shaida, ya ce ba shi ba ne, amma ba ya da shaida. Shine Allah ya ce wa shahida shahidun min ahliha, sai aka nemo mai shaida daga iyalanta ya zo ya bayar da shaida. To wasu suka ce jariri ne, an gane, Qurtubi ya ambaci wannan. Sannan akwai sabiyu mashi ta ibn Fir'aun, jaririn mai yi wa yar Fir'auna kitso, wadda take wa yar Fir'auna kitso, tana da jariri, tana yi wa yar Fir'auna kitso, sai abin da ake caje gashi da shi sai ya kubuce ya faɗi. Sai ta yi bismillah, ta ce bismillah za ta ɗauko shi. Sai yar Fir'auna ta ce babana kenan. Ta ce a'a, ubangijinki da ni da baban naki gaba ɗaya. Ta ce sai ta gaya wa babanta. Shine ta gaya wa Fir'auna, ya ce yarinya kina da wani ubangiji bayan ni? Ta ce ƙwarai, akwai ubangiji na wanda kai ma ubangijinka ne. To shine yasa aka narka wata saniya ta tagulla, aka za a jefa ta a ciki, ta narke ta zama ruwa kamar darma, za a jefa ta a ciki. Shine sai ta tsorata saboda ɗanta. An yi ta jefa 'ya'yanta ɗaya bayan ɗaya, sai da aka zo kan wato kanta sai ta tsorata. Sai ɗan ya ce mata ta faɗa, ya ce mata azabar duniya ta fi sauƙi akan azabar lahira. Shi ba nan yana jariri suka ce ya faɗi wannan maganar. Sannan akwai kissa ta sahibul ukhdud. Sahibul ukhdud wanda mun yi kissarsa a cikin Suratul Buruj kusan shekaru 5 ko kusan 5 da suka wuce, wanda shi ma sun tona rami suna jefa mutane ashabul ukhdud, ana jefa mutane a ciki saboda sun kafirce wa sarkinsu da ya mayar da kansa Allah da allolinsa, sun dawo suna bauta wa ubangijin yaro. Ubangijin yaro, muna da kissar, doguwar kissa ce. To yanzu sai ya rami yana jefa su a cikin wuta. To da aka zo zai a jefa ta da jaririnta da ɗanta ƙarami, ita ma sai ta tsorata, sai ya ce ta faɗa, ke akan gaskiya kike. To shine ta faɗa cikin wutar. Suka ce kaga shi ma yana jariri ya magana. Sannan suka Kurdubi kuma ya hakaito cewa Annabi Yahaya shi ma yayi magana yana jariri, Annabi Yahaya.
To ita dai kissa ta sahibul ukhdud wannan da muka ambata, wanda suka tona rame, wanda a ambatansu ya zo a Qur'ani, wutil ashabul ukhdud, wutil ashabul ukhdud annari zatul waqud zuwa ƙarshe. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 3005. Hadisin ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abi Huraira, hadisi mai lamba 3005. To kaga idan muka ɗauke shi muka haɗa da waɗancan, za su zama guda nawa kenan? Za su zama guda huɗu. To amma kuma ya za mu yi da wancan magana da Annabi ya ce lam yatakallam fil mahdi illa salasu, ba wanda ya taɓa magana a zanen goyo sai mutum uku. To kaga in an haɗa da wannan kuma sun zama huɗu. To shine a wato abin nan, shi kisar asabi, jariri wanda mahaifiyar shi ta zo ɗauke da shi za a jefa ta a cikin rami. Kisar ashabul ukhdud nake magana, wadda ta zo za a jefa ta a cikin ramin ashabul ukhdud. Malamai suka ce a hadisin ba a tabbatar da cewa a zanen goyo yake ba. A lafazin hadisin ce akai hatta ja'at imra'atun ma'aha sabiyyul laha, har sai da wata mata ta zo tare da ɗan yaro ƙarami tare da ita, yaro ƙarami tare da ita. Kaga ba a ce fil mahdi yake ba, ba a ce a zanen goyo yake ba. Shi yasa Nawawi da ya zo sharhin wannan hadisi da na Abi Huraira wanda ya ce Annabi Isa da sahibu Jurayj da sahibu Jabbar, da ya zo sharhinsa a can sai ya ambaci wannan kissar ta ashabul ukhdud, ta sahibul ukhdud. To sai da ya ambaci wannan sai yake cewa wa jawabuhu anna dhalika thabi lam yakun fil mahd. Yace amsar da za mu bayar a nan, wannan jaririn baya cikin zanen goyo, bal kana akbaru min sahibul mahd, ya girmi jariran da suke cikin zanen goyo, wa in kana saghiran, duk da dan ƙarami ne, duk da ƙarami ne, amma dai baya cikin zanen goyo. An fahimci wannan? Duk da Ibn Hajar shi ma da ya magana a cikin Fathul Bari ya dan ya tsokaci akan wannan, yake cewa Ibn Qutayba a ruwayar Ibn Qutayba ya ruwaito cewa yaron dan wata 7 ne na ashabul ukhdud. Kaga wannan sai zama kamar taqibi ne ga shi a Nawawi. To kun bayan wannan akwai hadisin Ibn Abbas wanda Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Bazzar da Ibn Hibban da Imam Al-Hakim, shi ma ya ambaci cewa lam yatakallam fil mahdi illa arba'a. Ibn Abbas ya ce ba wanda ya magana a zaron goyo sai mutum huɗu, ta illa arba'a. To amma wannan magana ta Ibn Abbas ce, illa arba'a ɗin nan ta Ibn Abbas ce, ba maganar manzon Allah ba ce. Ina fata an fahimta, ta Ibn Abbas ce. Shi yasa Qurtubi yake cewa shi wannan hasar din, wancan hasar din da Annabi ce lam yatakallam fil mahdi illa salasa, ba wanda ya taɓa magana a zanen goyo sai mutum uku. Yace ko ya zama a cikin hasar din akwai wato abin duba a ciki, ya zama hasar din baya nufin iyakancewa da mutum ukun kawai, ko dai ya zama haka ake nufi, ko kuma ya zama Annabi ya faɗi abin da ya sani ne kafin a sanar da shi cewa bayan wa'annan ukun akwai waɗanda suka yi magana a cikin zanen goyo. Da shi ma Ibn Hajar ya ce wannan maganan ta yi nesa da daidai ƙwarai. Sai da shi hadisi Ibn Abbas din bai ambaci waɗancan ukun da shi hadisin Abi Huraira na Bukhari da Muslim suka ambata ba. Shi sai ya ambaci biyu daga ciki kuma sai ya kawo ƙarin mutum biyu. Shi a hadisin Ibn Abbas ya ambaci wanda ya bawa Annabi Yusuf shaida, sannan ya ambaci jaririn wato makitsiyar yar Fir'auna, ko haka ya yi daidai? Jaririn makitsiyar yar Fir'auna, jaririnta ita mai mata kitso, ya ambaci wannan na biyu. Sannan kuma sai ya ambaci waɗancan guda biyu, sai ya ambaci Annabi Isa da sahibu Jurayj. Sai ya ambaci guda nawa? Guda huɗu. Sai bai ambaci sahibul Jabbar ba, sai ya kawo wa'annan guda huɗu. To su idan muka da malamai suka bibiyi ruwayoyin, sai suka samu shi wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas na farko ruwaya ce ta Hammad bin Salama daga Ata bin Sa'ib. Shi kuma Ata bin Sa'ib ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Sannan kuma shi Hammad bin Salama ya karɓi hadisi daga gare shi kafin ya yi ikhtilati da kuma bayan ya yi ikhtilati, ya samu wannan matsala ta ikhtilati, shi da cakuɗewar ƙwaƙwalwa Ko kuma dalili ko tsufa ko kuma abin nan ɗin mutum ya ƙone, labirari, wato labirari ɗin mutum ya ƙone. Labirari ake cewa ko mai sunanta da Hausa? Ɗakin karatu. Mai sunanta da Turanci? Bibliotheque. A ce yawa ta ƙone, to sai mutum ya samu ikhtilati haka daga baya ko na bi irin wannan. To irin wannan sai a riƙa raunana hadisansa in dai ba an tabbatar da ruwaya ce wadda aka yi ta kafin ya samu wannan matsalan ba. To shi Hammad ya yi ta ruwaya daga gare shi kafin ya samu matsalar da kuma bayan ya samu matsalar. Shi yasa sai ba a tabbatar da wannan ruwayar wacce ce daga cikin biyu, wadda ya ruwaya ne kafin ya samu matsalar ikhtilati ko kuma bayan an samu matsalar ne. Kaga akwai shakka cikin tabbatuwar wannan hadisi na Ibn Abbas. Sannan kuma Imam al-Mizzi yana cewa yahtamilu an yakuna min kalami Suhaib rumi, kuma ta iwa zama hadisin mauqufi ne daga maganar Suhaib rumi, an gane ko, ba marfu'i ba ne zuwa ga Annabi, kamar da zo a cikin Tafsirul Qur'an al-Azim juz'i na 8 shafi na 389. Da haka ita wannan hadisi na Ibn Abbas akwai abin nan, an gane ko, akwai maganganu akai, musamman shi magana ta wanda shine ya zo da maganan mai makitsiyar yar Fir'auna, mun fahimta. Sannan kuma ya zo da maganar sahibu Yusuf. Shi ma wannan shahidu Yusuf din, malamai sun tabbatar da cewa ruwayar da ta kawo shi wannan hadisi na Ibn Abbas din dai ga matsalar da gare shi. Bayan wannan kuma ruwayoyin da aka samu yawancin su zaka samu ko dai ya zama ruwaya ce mawqufiya wadda ba marfu'iya ba ko abin da ya kama da haka. Da haka su ma dai ruwayoyin da suke nuna cewa shahidu Yusuf jariri ne bai tabbata ba. Shi yasa malamai da yawa suka tafi akan cewa babban mutum ne wanda Allah ya bashi hikima, gwarzo ne da gemunsa wanda Allah ya bashi hikima. Shi da ya zo kawai ya yi amfani da hikimarsa ne ya gano cewa Annabi Yusuf ba shi ne ya yi wannan laifin ba, wanda kusan kuma shi ne kauli wanda yake mafi inganci, cewa shahidu Yusuf ba jariri ba ne, babban mutum ne, an gane. Sai shi kuma Annabi Yahaya, shi Annabi Yahaya wanda ya kawo cewa ya yi magana yana jariri, shi ne Imamu Dahak a cikin tafsirinsa, wanda wato Imamu Dahak ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa, wanda Imamu Sa'alabi ya ambaci wannan, Imamu Sa'alabi shi ya ambaci wannan a tafsirinsa, ya kawo wannan tafsiri na Imamu Dahak. Amma shi ma dai wannan bai inganta ba cewa Annabi Yahya ya yi magana yana jariri. Da haka da wannan sai a dawo kan ukun nan dai su ne, ina ba ta fahimta. Da haka ukun nan dai su ne wanda suka yi magana a cikin zanen goyo, Annabi Isa da sahibu Jurayj da kuma sahibul Jabbar, ina fata fahimta. To Annabi Isa ɗaya ne daga cikinsu wanda Allah ta'ala ya ce wato yukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Ya yi wa mutane magana a cikin zanen goyo, magana wadda ta kai makura wajen balaga, a yayin da mahaifiyarsa ta zo da shi yana jariri a wajen mutanenta. Da suka ganta da jariri, qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, suka ce ya ke Maryam, hakika kin zo da abin da yake kiran ƙarya, kin zo da kiran ƙarya, kin zo da abin da ba za ta sabu ba. Suka ce da ita ya ukhta Haruna, ya ke yar uwar Harun. Suka ce Haruna ɗin wani mutumin kirki ne wato a zamanin su da aka yi. Ce ma kan abuki mura'a sau'in, babanki bai kasance mutum ne mai aikata mummunan aiki ba. Wa ma kanat ummuki baghiya, ko mahaifiyarki bata zanto karuwa bace ita. To ya aka je ka samu jariri? Fa asharat ilayhi, sai dai ishara zuwa ga Annabi Isa. Qalu, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaya za mu yi zance da wanda yake cikin zanen goyo jariri? Qala, sai yayi magana ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi ne, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, kuma ya sanya ni mai albarka ne ni a duk inda nake, wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya, kuma ya yi min wasici da sallah da kuma zakka matakar ina raye, wa barran bi walidati, kuma ya min wasici in zama mai biyayya ga mahaifiyata, wala mai ja'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni na zanto kangararre shaqiyi ba, wassalamu alayya yawma wulidtu, kuma aminci ya tabbata gare ni a ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ubasu hayya, da ranar da za a tashe ni ina cikin, wato da ranar da za a tashe ni a matsayin rayayye ranar gobe kiyama. A Suratu Maryam daga aya ta 27 zuwa aya ta 33. Wannan magana da jariri yayi, kaga ko da cizon ma ba kowa zai iya yin ta ba, ko manyan ma da cizo da gemunsa ba kowa zai iya tsara wannan bayanin ba.
Amma a ce jariri ranar da aka haife shi yayi wannan bayanin, to kaga wannan ba ƙaramin aya bace. Ya ambaci magana kalamun wanda yake min afsahil kalam wa azamihi, magana mafi fasaha mafi girma, alhali yana zanen goyo. A wani daga cikin ayoyin Allah wanda suke nuni zuwa ga ƙuduran Ubangiji. Shi yasa mu'jizojin Annabi Isa suka zama dukkaninsu suna kewayawa, wato suna zagayawa dangance da wannan al'amari da ya faru da shi. Zaka ga al'amuransa duka galibi suna zama khawari'ul ada ne al'amuransa, wato al'umurul kauniya nashi. Zaka ga shi asalinsa ma haihuwarsa ma mu'jiza ce, an haife shi ba tare da uba ba, ya yi wa mutane magana a cikin zanen goyo. Wannan ayoyi ne. Sannan nan gaba za mu zo kan aya da Allah zai bayyana cewa zai riƙa halittar tsuntsu da laka, sai ya busa a jikinsa sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. Yana warkar da wanda aka haife shi da cutar makanta da kuma wanda aka haife shi da cutar albaras, wanda a zamaninsa ba wani likita da yake iya warkar da wa'annan cututtuka. Har yanzu ma wannan cututtuka suna da wahalan magani. A ce mutum ya kamu da ya zama zabaya, sai a ce ga wani likita ya warkar da shi, ya zama fatarsa ta dawo irin ta kowa. Ko kuma a ce an haifi mutum makaho, haka aka haife shi, kuma a ce an warkar da shi, wannan yana wahala. Shi yasa ya zanto mu'ujiza ce a hannunsa. Sannan yana raya matattu ya fitar da su daga cikin kaburburansu. Malaman ilimi suka ce saboda shi an aiko shi a zamanin da likitanci shine yake ci, fasahar likitanci ita take ci, take hauhawa a wannan lokaci. Ana nuna bajinta da ƙwarewar likitanci da bincike na kimiyya da sauransu akan abin da ya shafi likitanci. To sai ya zo da ayoyi wanda suke, ya zo da mu'ujizoji wanda suke gagara koyo a wannan fannin, an gane, da kuma irin jinsin aikin da suke takama da shi, shi da likitanci. Sai cutar da ta gagaru kowa, duk likitoci sun yi sun bari sun haƙura, an ce kai kawai sai dai ka saddakar wa Allah, sai ya zo ya shafe ka sai ka tashi. Ƙarshen ta kenan. To dole mutane su gamsu cewa wannan abun ba daga gare shi ba ne, wani abu ne daga Allah, mu'jiza ne. Mun fahimta? Domin wannan ya zama ablagu fil ijaz, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da sanda da kuma hannu da yake sawa a hamatarsa ya fitar yana haske, wanda da wannan ya yi ta ɓata sihirin masihirta, wanda ya zama sihiri a wannan lokacin shine abin da yake yaɗuwa, shine abin da yake ci, ana gwada bajinta ta sihiri, kowa na nuna ƙwarewarsa. Sai ga Annabi Musa ya zo da abin da yake lalata wa'annan sihirrika nasu. Ma ji'tum bihi sihr inna Allah sayubtiluhu, duk abin da kuka zo da sihiri sai Allah ya lalata shi. Da Annabi Musa ya zo sai ya lalata sihirinku. Sai ya nuna cewa ashe shi nashi ba sihirin ba ne. An fahimta? Nashi ba sihirin ba ne, mu'jiza ce. Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da wani littafi wanda yake ɗauke da balagar zance da fasahar zance mafi fasaha, domin shi kuma a zamaninsa fasaha ce take tashi. Har kankur ake yi kowace shekara a zo, kowa ya zo ya baje kolin fasaharsa. Ka zo da waƙenka wanda ka tsaro, ka shekara guda kana tsara waƙe don ka zo ka rera shi a lokacin da ake zuwa ana wannan gasa ta nuna fasahar waƙa. Wanda waƙarsa ta fi kowace fice, akwai alkalai, ta fi kowa cika ƙa'idodi da abun da ake buƙata, to shine wanda ya ci wannan abin nan ɗin a wannan shekara, shine wanda ya ci wannan, me za a kira shi, ya ci wannan gasar a wannan shekara. Sai kuma a je kuma a ci gaba da tsara wasu baitutuka da wasu waƙe-waƙe da salon zance kafin shekara mai zuwa. To sai aka aiko annabi a daidai wannan lokaci, sai ya zo da littafin da in ana karantawa sai su ta mamaki, magana irin wadda su ba yanda za su yi su iya tsara irin wannan magana. Su da kansu suka yi da wannan magana ba ta mutum bace ba, su da kansu suka faɗa. Na ji wani cikin su yake cewa ya ji maganar bokaye, ya ji maganar mawaka, ya ji maganar masahirta, bai taɓa jin magana irin wannan. Su da kansu suka haƙura cewa abin ya fi ƙarfinsu, har ma aka ƙalubalance su, ce in kun isa ku kawo irinsa, ko sura guda ɗaya ce in kun isa ku kawo, suka kasa kawo. Dan an aiko annabi da wannan littafin dan ya gagari wa'innan da suke takama da balaga, ya kuma bayyana musu cewa wannan littafin da ya zo da shi ba maganan mutum ba ne. Allah ta'ala ya ce wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahla, Kuma yana yi wa mutane magana a cikin zanen goyo, wa kahla, haka kuma a lokacin da yake da cizo, ma'ana yana zance da su, wa huwa kahlun, alhali yana da cizo. In aka ce kahal shine min alhadiya wa 30 ila al-40, daga shekara 31 zuwa shekara 40, shine wannan marhala ta wato kuhula, daga shekara 31 zuwa shekara 40. Wanda suka ce kalma ce wato kalmar ma'khuzun ne min qawli al-arab iktahala an-nabat idza qawiya wa tamma. Idan wato shuka ta yi ƙarfi, ta kai lokacin da ake buƙatar ta, kowace shuka ce idan aka shuka to za a ci gaba da bata ruwa har ta kai marhalan da ta nuna. To wannan sai a ce ma wannan shukar wato sai a ce iktahalan nabat, kamar amfanin gona ya kai kenan, kaka ta kai, hatsi ya isa girbi, sai a ce wato a ce iktahalan nabat. To daga nan idan mutum shi ma ya kai matakin nunar hankali da matuƙar ƙarfinsa, sai a ce masa kahal. Ina fatan fahimta. Suka ce amma idan mace ce ana ce mata shahlatun ba kahlatun ba, kamar yadda Ibn Ashur ya ambata, ya ce mace ba a ce mata kahla sai dai a ce shahla, shi kuma namiji ba a ce masa shahal sai dai a ce masa mai kahal. Duk da Ƙurɗubi ya hakaito halaccin a ce wa mace kahla, ita ma mace ana iya ce mata kahlatu. Ya ce an samo kalmar daga iktahalatir ar-rauda, iktahalatir raudatu idza a'amma an-nawr, idan lambu fure ya watsu a kansa barjak, sai a ce iktahalatir rauda. Wannan dausayin wato ya nuna kenan, ya kai wato makurar karfinsa ko yadda ake bukatarsa. To ya ce shi ma mace ana iya ce mata wato ainihin kahlatun. Da haka shi duk da shi kansa Ibn Ashur din ya ce an samu wani daga cikin maza da ake siffata shi da wannan shahal din, ana ce masa shahal ko abin da ya kama da haka. Da haka dai ana iya cewa mace kahla, ana iya cewa namiji kahal, ba wani matsala akan wannan. To a wannan halin da Allah subhanahu wataala ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi, ce kuma wa kahla, yana yi wa mutane magana a cikin zanen goyo, kuma yana musu magana a lokacin da ya girma ya zama da cizo. To ai wannan ba abin mamaki ba ne, dan ka girma ka zama da cizo kai wa mutane magana, abin mamaki ne? Wannan ba abin mamaki ba ne a zahiri, an gane? Amma me yasa aka zo da shi? Suka ce an zo da shi saboda wata fa'ida, wanda fa'idar ita ce maganarsa da yake yi a cikin zanen goyo, to kamar maganar da yake yi ne bayan ya zamo da cizo, an gane? Domin kada ka yi tsammanin maganarsa ta jarirantaka ta bambamta da maganarsa bayan ya zama da cizo, wanda bisa ga al'ada haka yake faruwa. Maganar yaro idan yana ƙarami ba ɗaya take ba da in ya girma ya zamo da cizo. Amma shi maganar Annabi Isa wadda ya yi yana jariri, yana cikin zanen goyo, to haka take kamar irin wadda yake yi bayan ya zamo da cizo. An fahimta? Shi da amfanin kawo wa kahlan ɗin. Maganganunsa duka suna cike da fasaha da balaga a lokacin da yake yaro, haka kuma bayan ya zamo da cizo. Wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin, kuma yana daga cikin mutanen kirki. Annabi Isa yana daga cikin as-salihin, yana cikin mutanen kirki. Ya gabata a gare mu cewa as-salih shine man saluhat wato sirriyatuhu wa alaniyatuhu. Ya aka ce mutum salih ne, shine wanda asircensa da bayyanansa suka gyaru, ya zama mutumin kirki a asirce, mutumin kirki a bayyane, ma'ana zahiruhu wa batinuhu, a zahirinsa da baɗininsa. Batinuhu, baɗininsa a gyari, bil ikhlasi lillah, ta hanyar tsarkake niyya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahara min kulli sharrin wa nifaq wa shakkin wa ahqadin, da abin da ya kama da haka. Baɗininsa a tsarkake yake daga dukkan abin da ya shafi shirka da munafirci da shakka da ƙullace wani da gaba da 'yan uwansa masu imani da abin da ya kama da haka. Zuciyarsa a wanke take tatas, baya hasada da mutane, baya gaba, baya shakka akan imaninsa, baya ƙiyayya da 'yan uwansa muminai, baya shirka, baya munafirci. Kaga wannan tahara ce batina. Sannan kuma ya kasance salih ne a zahirinsa bil mutaba'ati lir rasul sallallahu, ta hanyar biyayya ga manzon Allah. Idan kai Kana daga cikin mabiya annabi, ya ce maka salihi, to mai biyayya ga annabin. Idan kuma shi annabin ne da kansa, ya zama mai biyayya ga Allah, wanda yake biyayya ne, kamar shi Annabi Isa ya zama salih saboda mai biyayya da yake wa ubangijinsa, baya saba masa. Kai kuma idan aka ce maka salih, to idan kana biyayya ga annabinka, baka bid'a, to kai ne salihi a cikin mabiya annabin da kake bi. Kai ne salihi wanda kake bin annabin saboda kafa, baka bid'a. To shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin as-salihin alladhi wato saluhat zawahiruhum wa bawatinuhum, wanda zahirrukan su da baɗinnukan su suke sun gyaru. In ka ga dama ka ce sara'iruhum wa alaniyatuhum, sirrin su da bayyanan su, sirrin sa da bayyanansa sallallahu alaihi wasallam duka a gyara suke. Wasu daga cikin malamai suka ce ko kuma ya kasance yana daga cikin masu gyara, bayan ya kasance salihi ne shi, kuma yana daga cikin masu gyara wanda ba sa ɓanna. Suka ce kuma wannan ita ce martaba mafi girma, wannan ita ce martaba mafi girma, mutum a ce yana daga cikin salihai, baɗininsu da zahirinsu a gyare, kuma suna ƙoƙarin kawo gyara a duniya, ba sa kawo ɓanna, suna ƙoƙarin magance abubuwa na ɓanna da suke faruwa. To wannan shine rutba, wata ce martaba mafi ƙololuwa, wanda wannan yana ƙunsar dukkanin wasu makamai na addini da na duniya. Ya ka ce wani salih ne, to duk wani makami na duniya da kuma wani makami na lahira ya ƙunshi, kalmar ta kunshe su gaba ɗaya. Haka salihi ne a duniya kuma salihi ne a lahira. Ya samu makamai na salaha a duniya kuma ya samu makami na salaha, na girma da girmamawa a lahira. To haka Annabi Isa yake. Shi yasa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yake cewa: "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin." Yace: ya Ubangiji na, ka cusa min in yi godiya wa ni'imarka wadda kai min, wadda ka yi ta a kaina, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da kai wa iyayena. Ya Allah, ka bani damar yin godiya akan wannan ni'ima, wa an a'mala salihan tardahu, kuma ka bani dama ka kinsa min in yi aikin kirki wanda za ka yadda da shi, wa adkhilni bi rahmatika, sannan ka shigar da ni da rahamarka da jinƙanka, fi ibadika salihin, a cikin bayinka wanda suke nagari, bayinka nagartattu, a cikin Suratul Namli aya ta 19. Da haka dai a taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: iz qalatil mala'ika, a yayin da mala'iku suka ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin, Allah yana maki bushara da wata irin kalma, minhu, daga gare shi, ismuhu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam, wajihan fi duniya, mai daraja ne a duniya, wal akhirah, mai daraja ne a lahira, wa min al muqarrabin, kuma yana daga cikin makusanta Allah, wa yukallimu an-nasa fil mahdi, kuma yana zance da mutane a cikin zanen goyo, wa kahlan, haka bayan ya zamo dattijo. Haka ake cewa ko dattijo, na yi daidai? Wa kahlan wa min salihin, haka kuma yana daga cikin nagartattun mutane, mutanen kirki. Qalat rabbi anna yakunu li waladun.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Wannan shi da busharar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Nana Maryam ta hanyar mala'iku. Sannan wa'innan su ne sifofi wanda Allah ya sifata wannan abin da ake mata bushara da shi na ɗa a cikin ayar da ta gabata. Da Allah ya mata wannan busharar ta hanyar mala'iku, to meye matsayin na Maryam game da wannan bushara? Allah shi ne yake hakaito mana matsayinta a cikin game da wannan bushara da Allah ya mata ta hanyar mala'iku, cewa matsayinta, mawqifinta game da wannan bisharar yana nuni zuwa ga yadda ta kai makura wajen mamaki, yadda abin ya kiɗima ta, ya tugunzuma ta, ma'ana ta kiɗime, abin ya bata mamaki, abin ya yi matuƙar yi mata tasiri. To sai Allah yake ba mu labarin abin da ta faɗa. Qalat, ta ce, rabbi anna yakunu li Waladun wa lam yamsasni bashar. Kun ji abin da ta faɗa? Ta ce qalat, ya Ubangiji na, ta ce rabbi, qalat rabbi, ta ce ya Ubangiji na, anna yakunu li, ta yaya zan samu ɗa, wa lam yamsasni bashar, alhali wani mutum bai taɓa shafata ba. A nan yanzu da wa take magana? Da ubangijinta. Ba Allah ba ne ya yi mata bisharar, mala'iku ya aiko, amma ita kuma sai ta fuskanci Allah, tana magana da Allah kamar yadda Annabi Zakariya yi, don mala'iku ne suke mata magana, ko kuma Annabi Jibril, wato mala'ika Jibril, kamar da wasu malamai suka faɗa. Amma a yayin da yake su mala'ikun sun sanar da ita cewa inna Allah yubashshiruki, cewa lallai Allah yana miki bushara. Kenan busharan daga waye? Daga Allah ne. Sai ta san cewa al'amarin daga Allah ne, to sai ta fuskanci Allah da magana, ta ce rabbi, ya Ubangiji na, anna yakunu li waladun, ta yaya zan samu ɗa? Kalli yanda ta sa isti'tafi a cikin maganan, ladabi da tausasawa a cikin magananta. Ta ce rabbi, ya Ubangiji na. Wani abu ne sananne cewa kalimatu rabbi a nan mudafa ce ila ya'il mutakallim, an raba ta ne zuwa ga ya'il mutakallim allati huzifat litakhfif. Ya'un din an share ta saboda sassautawa, amma asalinsa shine rabbi, akwai ya'ul mutakallim. Rabbi anna yakunu li walad, ya Ubangiji na, yaya ɗa zai kasance a gare ni? Wannan tambaya ce, istifham ne, ya'ani min aina yakunu li alwalad, daga ina ɗa zai kasance a gare ni, ta yaya? Walam yamsasni bashar, alhali wani mutum bai taɓa shafata ba. Wannan tambaya ce, ba wai tana tambayar ba, tana yin tambayar ba ne ala sabili shakki, ba tana tambayar ba ne wato a abin nan a tafarki na shakka. Walaysa ala sabili istib'ad, kun ba tana faɗar haka ba ne da nufin nesantar da yiwuwar haka. Ta san cewa abu ne mai yiwuwa haka a wajen Allah, amma tana tambayar yaya hakan za ta faru. An gane? Tana tambayar ne ala sabilil al-istithbat wa ziyadatu at-tuma'nina, tana neman tabbatarwa ne da kuma ƙarin gamsuwa. Shi take so ta samu ƙarin tabbatuwa. Ta yaya ta samu tabbas da kuma ta samu ƙarin natsuwa akan al'amarin? Kamar da Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhiyil mauta, ya Allah nuna min yadda kake rayar da matattu. Kaga ba shakka yake yi ba, ba kuma yana nesantar da faruwar haka ba ne, amma ya faɗi haka ne saboda ya ƙara samun gamsuwa, kamar da ya faɗa walakin liyatma inna qalbi. Da Allah ya ce awalam tu'min, sai ya ce bala walakin liyatma inna qalbi. To ma ita wato a Nana Maryam ma irin wannan ne, ba wai ta faɗi haka ba ne da niyyar shakka, a'a, kaifiyar take nema. Ta yaya? Bisa ga al'ada dai ga hanyar da ake bi a samu ɗa, ko aure, ko kuma mace ta samu ɗa ta hanyar mai cikin banza, ko ta hanyar cikin banza, ko ta hanyar aure. To ba ta da ko ɗaya, ita ba mazinaciya ba ce, sannan kuma ba ta da aure, to ta yaya za ta samu ɗa? Tana tambayar kaifiyar ne, shi yasa ta ce walam yamsasni bashar, alhali wani ɗa namiji bai taɓa shafuwa ta ba. Wannan jumla ce haliya, ma'ananta wal hala annahu lam yamsasni bashar, alhali ba wani mutum da ya taɓa shafin jikina. Yamsasni a nan wasu malamai suka ce ma'anansa lam yujami'ni, tana nufin ba wanda ya taɓa kusantar ta, kusanta irin ta miji da mata, domin kalmar almasu ana itlaƙinta akan saduwa, ana itlaƙinta akan saduwa, kuma ana yin kinaya game, wato ana yin kinaya game da wannan kalmar game da abin da ya shafi saduwa. Har a Qur'ani Allah ya ce la junaha alaikum idza tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna, babu laifi akan ku idan kun saki mata ma lam tamassuhunna, ba wai matuƙar ba ku taɓa shafar su ba. Ai ko wajen hira aure ne, inda samarin yanzu ne, ai ko wurin hira aure sai ya shafa ta. To amma ba wannan shafar ake nufi ba, ana nufin me? Ana nufin saduwa. Ma lam tamassuhunna ai ma lam tujami'uhunna. To a nan da tace walam yamsasni bashar, wani namiji bai taɓa kusanta ta ba, to ta ya zan samu ɗa? Wasu kuma suka ce zai iya yiwuwa ya zama wannan walam yamsasni bashar din ala haqiqatihi ne, akan haƙiƙarsa ne, ya zama tana nufin wani namiji bai taɓa jikinta ba in dai ba muharraminta ba. To kaga wannan ya fi zama aula ma game da rashin samun ɗan fiye da ma a ce kusanta. Ya ma taɓa jikinta wani namiji wanda ba muharram bai taɓa ba, balantana a yi maganan Saduwa, to ta yaya za ta samu ɗa? Shi da take mamaki. Qala, sai Allah ya ce da ita, kazalika Allahu yakhluqu ma yasha. Haka ne ko? Allah ya ce mata kazalika Allah, domin Allah ta kiraya. Kazaliki ne, yawa, kazalikillahu yakhluqu ma yasha. Kamar hakan ne kenan, kaful khitab din ya zama zuwa ga mace ne. Kamar haka ne Allahu yakhluqu ma yasha, domin Allah ta kira ta ce rabbi anna yakunu li waladun, sai Allah ya ce mata kazaliki, ma'anansa al'amru kazalik, al'amarin haka yake. Sai zama aljaru wal majrur din khabar ne li mubtada mahzuf, zaka kaddara shi da al'amr, kazalika al'amr. An gane ko? Kamar haka ne ko al'amru kazalik, sai zama khabar ne na mubtada mahzuf, al'amru kazalik, al'amarin haka yake. To akan wannan fahimtar yana da kyau a yi waƙafi akan kazalik ɗin nan, qala kazalik, sai a yi waƙafi a daidai nan gurin. Yana da kyau a yi waƙafi a daidai nan. In ka yi waƙafi to ka kyauta, sannan sai ka ci gaba ka ce wato Allahu ya khluqu ma yasha. Kazalik, al'amarin ai kamar haka ne dama, haka al'amarin Ubangiji yake. Allahu ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. An gane irin wannan tarkibin akwai ire-irensa da yawa a Qur'ani, kamar faɗin Allah ta'ala kadhalik wa zawwajnahum bihurin in. Al'amarin haka yake, kuma sai muka aurar da su game da matan hurin in a suratul Dukhan aya ta 54. Da haka wannan sigar takan zo, wato akan samu jumla a Qur'ani ta zo da irin wannan siga littaqrir wa tasbit, domin tabbatarwa. Sai zama ma'anansa al'amru mithla ma waqa'a tamaman, al'amarin kamar abin da ya abku ne haka din, kamar yadda abin ya abku to haka abin yake. Kazalik, kamar haka ne, Allahu yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Idan muka lura anan bai ce Allahu yaf'alu ma yasha ba, kamar yadda ya faɗa a wajen kissar Annabi Zakariya, can yaf'alu ya ce, amma anan sai ce yakhluqu. Suka ce saboda budurwa wadda bata taɓa aure ba ta haifi ɗa ba tare da wani namiji ya shafi jikinta ba, ya fi zama abda'u wa aghrab, ya fi zama mafi ƙayatarwa kuma ya fi zama abin ban mamaki fiye da a ce tsohuwa wadda ba ta haihuwa ta samu ciki da wani tsoho wanda ya tsufa tukub ya kai shekara 120, kuma sun samu ciki sun haihu. Sai kuma a zo a ce a'a, ga wata ita budurwa ce bata taba ma aure ba, namiji bai taba taba ta ba, kawai sai ta samu ɗa ta haihu. Wanda ya fi zama abin mamaki. To kasancewar wannan budurwa ta samu haihuwa ba tare da namiji ba, mace ta haihu ba tare, ya fi zama abin mamaki. To sai aka kawo kalmar alkhalqu wanda yake nuni zuwa ga al-ikhtira, shi wato kirkiran abu, kamar haka Allah yake kirkira, yake halittar abin da ya ga dama. Wannan ya fi mukamin, ya fi dacewa a kawo a ambaci kalmar alkhalqu fiye da ambatan kalmar alfi'lu. An gane shi yasa aka ce a can ya ce kazalika Allahu yaf'alu, a nan kuma ya ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha, kamar haka ne Allah yake halittar abin da ya so. Zama Allahu mubtada ne, jumlar yakhluqu khabar ne, ay anna Allah subhanahu wataala yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama, sawa'un kana ala wafqi al'ada aw ala khilafi al'ada, sawa'un bisa ga abin da ya saba faruwa a al'ada ne ko kuma bisa abin da ya saba wa al'ada. Shi Allah in ya tashi yin abin da ya ga dama aikatawa yake tare da hikima. Annabi Isa alayhi salam ya zo ta hanyar da ya saba wa al'ada, amma ba shi ne farau ba, akwai irinsa annabi Adam. Haihuwa a halittarsa kamar halittar annabi Adam ne. Shi annabi Adam Allah ya halicce shi daga ƙasa. An gane ko? Allah ya halicce shi da ƙasa, sun maƙala lahu kun fayakun. To shi ma annabi Isa haka ne, domin shi Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan dukkanin komai. Malamai sun ambaci, malaman ilimi sun ce Allah subhanahu wataala yana halittar halitta ta yanda ya ga dama. Ya ga dama ya halicce su da uba ba uwa, in ya ga dama ya halicce su da uwa ba uba, in ya ga dama ya halicce su ba uwa ba uba, in ya ga dama ya halicce su da uwa da uba. Dan ya nuna ba su suke samar da halittar ba, wannan abin daga Allah ne. Wannan kawai Allah ya riƙe shi ne a matsayin sababi. Annabi Adam Allah ya halicce shi ba uwa ba uba. Hawwa'u Allah ya halicce ta da uba ba uwa. Annabi Isa Allah ya halicce shi da uwa ba uba. Mu kuma Allah ya halicce mu da uwa da uba. Haka Allah yake yin abin da ya gada ba. Kazalika Allahu ya khuluqu ma yasha. Wannan gabar ba mu kare magana akan ta ba.
Idan mun zo darasi mai zuwa za mu karasa abin da ya rage, sannan mu ci gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.